Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan tasha taku ta Africa TV 3, muna muku barka da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Afirka a Yau. Da fatar mun shigo cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, watan gafara, watan rahama, watan falala da watan ɗimbin alkhairai lafiya. Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mana dukkan ibadun da za mu gabatar a cikin wannan wata na Ramadana mai albarka, ya kuma kare mu daga dukkanin aikata abin da zai kawo mana tasgaro a kuma wannan ibada ta Ramadan. Da fatar kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Hussein Bashir Ahmad wanda zan jagoranci shirin a wannan makon. Da fatar za ku kasance tare da mu har ila yau, kuma muna fatar ƙara juriya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri da za mu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, al'adar wannan shiri na Afirka a Yau shiri ne da yake tattauna muku muhimman al'amura da suka shafi rayuwar ɗan adam ta kowane ɓangare. To a wannan makon kuma cikin iyawar Allah Subhanahu wa ta'ala mun yi muku babban kamu ne wanda muke tare da babban malami wanda zai tattauna muna akan abin da ya shafi halin da muke ciki a yau, wato azumin watan Ramadan. Wannan ba kowa ba ne, shine Malam ko kuma mu ce Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke tare da shi yanzu haka a nan ɗakin gabatar da shiri na wannan tasha ta Africa TV 3. Malam Abubakar, muna maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu kallon mu, maudu'in da za mu tattauna da Sheikh a yau shine abun nan azumin watan Ramadan. Tarkashi. Kamar yadda kuka sani, muna cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka mai falala, wanda za mu zo mu ji bayanai ɗai-ɗai da ɗai-ɗai a cikin ko kuma a bakin Sheikh Abubakar Muhammad da suka shafi azumin watan Ramadan, da ƙarin kwaɗaitarwa da ainihin mai da hankali da zage damtse a kan abin da muke a kai yanzu na ibada domin ƙara samun kusanci daga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ba tare da ɓata lokaci ba a yanzu kuma ba sai an jima ba kuma ba sai gobe ba, zan haɗa ku da Sheikh domin ya fara tofa albarkacin bakinsa a cikin wannan shiri. A karamakallahu, ka ji maudu'in da za mu magana a yau.
Allah ya taimaka mana.
Shine za mu tattauna akan ainihin shi kan shi azumi ɗin da kuma falalolin da ke cikin wannan wata na Ramadan, da ƙarin kwaɗaitarwa ga masu kallonmu da masu sauraronmu da dukkanin musulman duniya baki ɗaya a cikin wannan ibada ta azumin watan Ramadan. Da farko dai muna maka barka da shigowa karo na biyu, sannan kuma za mu so kai shimfiɗa ta musamman akan ainihin shi kan shi azumi kafin mu zo kan shi watan Ramadan ɗin.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'ina wa man ba'dahum bi ihsan ittiba'i ila yawmi qiyamin nasi li rabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da haɗuwa a cikin wannan babbar tasha mai albarka ta Afirka a Yau. Alhamdulillahi, ina mai gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon karɓa wannan gayyata, kuma ina mai gode ma wannan gida na Africa TV na yadda suka wato gayyato ni a cikin wannan shiri, musamman shiri wanda yake na neman lada, wato na wani abu da ya shafi addinin musulunci, ko ma a addinin musulunci ɗaya daga cikin shishike na shika-shikan musulunci guda biyar, wato shine azumi. Kamar yadda ka ce, azumi wata ibada ce Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya ta ga ɗan adam baligi mai hankali domin bawa ya nemi kusanci zuwa ga Ubangijin shi Subhanahu wata'ala da wannan ibada, wato azumi. Don haka ya sanya shi ya zama wajibi. Azumi ibara ne game da wato ana buƙatar mutum ya kame bakin shi da al'aurar shi daga shigarwa ko kuma hitarwa ta ganganci, shigarwa ta abinci ko jawo amai da gangan, shigarwa ta hanyar saduwa ko kuma jawo maniyi da gangan. Duk wannan ana buƙatar mutum ya zan ya nisanci abincin shi da abin shan shi da shawashi, kuma ya yi abin tun farkon ketowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana, sannan ya yi abin da niyya da kuma neman yarda Allah Subhanahu wa ta'ala Wato shi ikhlasin aiki, ya keɓance Allah da wannan ibada da yake ta azumi, kuma ya keɓance niyyar shi, wato niyyar shi ta kasance ayyananna game da wannan azumi.
Na'am. Na'am.
Sannan ya keɓance bibiya, wato kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin wannan ibada. Wannan shi ake ce ma azumi.
Na'am.
Insha Allah.
To akramakallahu, wato shi azumi ya keɓanta ne akan dole sai wanda yake da cikakken hankali kenan da kuma lafiya, koko kowa gama gari in dai ya cika mutum musulmi ne zai iya yin wannan ibada ta azumi?
Addinin musulunci addini ne da ya gwamu da sauƙi ga al'umma ƙwarai-ƙwaren gaske.
Na'am.
Ubangiji ta'ala wajabta azumi ne ga duk mutumin da ya samu kanshi cikin masu hankali. Mutumin da baya da hankali, shari'a tana ƙoƙarin a san hanyoyin da za a yi ne a dawo da shi cikin masu hankali.
Na'am.
Haka mutumin da yake yaro, shari'a ba ta wajabta mishi azumi, sai dai idan an yi don a koya mishi, bi ma'ana in ya isa ɗaukar lalura ta azumin, in an yi don a koya mishi kuma yayi, sai a samu lada ga wanda ya koyar, amma dai bata wajabta mishi ba.
Mm. Na'am.
Shari'a na da buƙatar abin da duk za ta lizimta ma ɗan adam, wato abu ne da ake buƙatar ya zan ƙarfin shi ya kai gare shi. Don haka shari'a bata damu da wajabta ma yaro wasu abubuwa ba, sai dai ta wajabta ma iyayen shi tarbiyyantar da shi, wato koyar da shi.
Mm.
Don haka marashi lafiya, mai jinin haida, mai jinin biki, mara hankali, yaro, duk wayannan shari'a bata wajabta musu azumi ba. Cikin su hamma da mai hankali baligi mai karatu liman, idan yana cikin halin tahiya, shari'a bata wajabta mishi azumi ba, sai dai in yayi, alhamdulillah, azumin nan kuma da farilla ne shi baligin mai hankali wanda ke cikin halin tahiya.
Mm.
In kuma bai yi ba, to wajen azumi da shi da mai rashin lahiya da mai jinin haida da mai jinin biki sai su rama, banda mahaukaci, banda yaro, don dama bai wajaba akan shi ba.
Mm. Na'am.
Wannan ne maluma ke saɓani tsakanin wajabtuwa akan shi.
Mm.
To wannan shine. Don haka abinda kenan shari'a bata wajabta ma mara hankali azumi ba, kamar da bata wajabta ma wawa, bi ma'ana wanda yake mahaukaci, hankali a azumi ba da sauransu.
Mm. Na'am, to akramakallahu, bari mu dawo kan abin da muke magana a kai, duk da dama ba mu bar hanyar ba.
Na'am.
Ramadan a yau. Idan aka ce Ramadan a yau, mafi yawa daga cikin mu matasa ko kuma wasu al'umma sukan ɗauka cewa azumin watan Ramadan azumi ne ko kuma wata ne wanda za ka gabatar da azumi kawai ka kare kanka ko kuma ka habase kanka daga ci da sha da wasu ababe da suka keɓanta da azumi, ko kuma mafi yawa daga cikinmu muna ɗauka cewa idan watan azumi ya zo wata ne da za mu bar ci da sha, mu koma mu riƙa bacci da makamantansu, mu yi baya da wasu al'amura. Shin wace irin kwaɗaitarwa ce ta sa har addinin musulunci ya ɗora azumi kusan wata ɗaya ga musulmai?
Alhamdulillah, hikimomin Allah suna da yawa game da bayan shi, bi ma'ana abin da ke tsakanin shi da su, wanda ba mu iya ƙididdige su sai dai shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ke sanin wannan.
Mm. Na'am.
Amma kullum ba wata ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ɗan adam ya yi face sai ya zan abin zai koma ne gare shi kakaf, illa sawm, kamar da wani hadithi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, wato wanda ya jingina shi ga cewa Allah ne ya faɗi maganar.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce kullu amal ibn adam, duk wani aiki da ɗan adam zai yi, fa huwa lahu, to nashi ne, bi ma'ana abin zai koma gare shi shi ɗaya, ba wani abin da zai koma ga Allah subhanahu wata'ala illa sauma, sai dai azumi.
Mm.
As-sawmu li, azumi kan nawa ne, wa ana ajzi bihi, kuma ni zan saka da shi.
Mm.
Saboda me? Yatruku ahadukum shahwatahu ko kuma ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajali, ɗayan ku ne zai zuba abincin shi da abin shansa da shawarsa saboda ni. As-sawmu li wa ana ajzi bihi. Ashe kenan in ya zan mutum ya bar shawa, ya bar abinci, ya bar abin sha, to yana da kyau in zai ba wayannan abubuwa ya ba su saboda Allah.
Mm. Na'am. To, a ci gaba.
Na'am. Idan zai ba su sai ya ba su saboda Allah, saboda akwai wahala ƙwarai mutum shi ibada ba don Allah ba.
Na'am.
Azumin nan ko bayan ladar da za ka sama, akwai tarbiyya ga jikinka na horar da kai wani abu.
Mm.
Cikinka kullum yana bankare, kana fama da wahala, yana buƙatar juye. Ka dubi ƙarfe, wannan ƙarfe da yake ƙarfe ne, yana buƙatar a yi mishi juye, bi ma'ana a rware mishi wasu abubuwa da ke cikin shi, a sake sa wani abu.
Na'am. Mm.
Ubangiji ta'ala cikin hikima shi sai ya zaɓa ma 'yan adam cikin wata 12 cire wata ɗaya wanda za su rinka yin juye, wato ga abin da ke cikin cikin su na abintoci da wasu ƙazanta, sai ya kawo musu ibada ta azumi, ya kuma gwama abin da lada, ya kuma keɓanta lada cewa shi shine zai saka da shi.
Na'am.
Shi azumi falalar da ke cikin shi wato zuwa ga ɗan adam ta yadda zai ƙara neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala ba ɗan ƙaramin abu ba ne.
Tare da cewa akwai nususu da dama na cewa ba wani abu da ɗan adam zai nemi kusanci ga Allah da shi min maftaratuhu alaihi, kama abin da na farlanta mishi a kansa. Kaga azumi yana cikin abin da Allah ya farlanta. Sannan kuma ga hadithin nan ya zo ya gwama cewa Ubangiji ta'ala ce nashi ne, shi zai saka da shi. Wannan ɗaya isa ya zama ɗaya daga cikin manya-manyan falaloli na azumi, kuma wanda zai ja hankalin mu cewa in za mu yi to lallai ne mu samu niyya ta cewa za mu yi azumin nan, wato irin wanda shari'a ta kawo, sannan za mu keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da wannan azumin. Ba wai saboda ai to yanzu ko na so in yi azumi ko na in na ƙi yin azumi ma to ai kowa azumi zai yi, kaga dole sai na yi.
Ba dama.
To ko ka yi ba lada, saboda li za ka yi ne saboda Allah.
Na'am.
Wa ana ajizi bihi. Idan ka yi saboda mutane, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, don mutumin da ya wani aiki yayi shirka tare da wani na a cikinsa, to taraktuhu wa shirka, sai in bashi da shirka shi. A shekaran da zan wa yan uwa, iyayena da kannena da ma wayanda suke ƴaƴa, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci su saurara su ji, lallai mu yi ƙoƙarin mu yi homa ruwa. Na ce homa koma, kanawa ke cewa, kila wasu ba su gane homa.
Na'am.
Koma ruwa, wato a yi ƙoƙari a shiga, in dai ba wani uzuri daga cikin uzurorin da suka kawo a shar'ance cewa mutum ya ba azumin ba, mu ɗauki azumin nan ta hanyar umarni na shugaba domin neman haɗin kan al'umma, mu yi shi kuma don neman yarda Allah tare da ingantaccen niyya, tare da keɓance Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ibada ta azumi, kuma a keɓance kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen yin wannan azumi, kula da sahuru, kula da buɗe baki, kula da baki, kula da tsegumi da ke shigowa a ture su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shine.
To akramakallahu, tunda mun ji hikimomi da kuma ainihin su kwaɗaitarwa akan wannan azumi na watan Ramadan.
Na'am.
A mafi yawa daga cikin jama'a ko kuma al'umma sukan mai da hankali ne wajen jajircewa akan ibada a cikin wannan wata na Ramadan. Amma daga bayan ya wuce, a radda aka ce yau an kammala azumin watan Ramadan ko kuma aka ce an ga wata na Shawwal, mutane sukan koma ruwa, sukan komo ma ga abubuwan da suka kasance suna aiwatarwa a da a baya.
Allah ya saka da alkhairi. Idan na fahimce ka, kamar kana son ka nuna cewa shin watan Ramadana ɗaya ne aka keɓance da yawan ibada?
Na'am.
Lura da cewa idan Ramadana ya zo, za ka ga har wasu mashaya ma sai su basha su dawo su kama ibada.
Na'am.
Amma da Ramadana ya dawo, mashayin giya ya koma shan giya shi, na ya koma ga zina shi, mai caca, mai fasikanci, mai ƙiyamun laili cikin dare ya tashi ma sai ka ga ya kasa, yana barin sai azumi ya zo.
Ya bari.
Shin haka abin yake ko ba haka ba? Ba haka abin yake ba.
Na'am.
Illa dai cikin Ramadana an fi ƙarfafawa, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa idan Ramadana ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana himmatuwa da alkhairi.
Alaihi wasallam.
To amma da za mu lura da hadisin cewa hadisin Bukhari ne, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwada bil khairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance kenan tun kafin Ramadana, kana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance ajwada bil khairi, wato mutum ne mai yawan kyauta da alkhairi. Kenan wajen Ramadana kenan. Haka ake buƙata ya ku jama'a, idan kafin Ramadana ya zo ko bayan ya wuce, mu kasance ajwada, masu kyauta da alkhairi. Kyauta da alkhairi, ka ba da sallar nafila, ka ba da wasu abubuwa da suka cancanta, gyaran mu'amala, sulhi da wani iri da sauransu, wayanda Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon ka sulhunta. Wayanda baka samu sulhunta ba, sai Allah ya baka lada na ƙoƙarin da ka yi. Kenan in Ramadana ya zo fa, yaya ake so? Sai mutum ya ƙara, sai mutum ya ƙara.
Na'am.
Ai kowane lokaci, kowane wata ana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kwanaki da ya keɓance yana azumi. To amma tare sai mu lura ga Ramadana kuma Allah ya keɓance watan gaba ɗaya ba Ramadana shi.
Na'am.
Ashe kenan ya kamata ga Ramadana mu ƙara ƙarfafa ibadan mu kamar yadda Qur'ani ya ambata. Akwai itikafi cikin Ramadana, akwai sahuru, akwai buɗe baki. Wannan duk abubuwa ne na alkhairi.
Na'am.
To in mun lura da wannan, sai mu lura cewa shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ya ce wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadana, ya kasance mafi kyautar inda ya fi kasancewa yana kyauta cikin watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da Jibril ke haɗuwa da shi, fa yudarisuhu alqur'ana, sai ya maimaita mai darasin alqur'ani. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala, wato kyautar shi ta alkhairi ta fi sauri, ta fi yawa bisa ga ƙarfin sauri da iska wanda Ake sakowa ya sheko ya zo.
Na'am.
In ya zan haka, ashe kenan cikin Ramadana ana buƙatar ibadan mu ta zan ta ƙara gwaɓi fiye da yadda take kafin Ramadana ko bayan Ramadana.
Na'am.
Kenan in Ramadana ya wuce kuma ana son mu kasance ajwadina bil khairi, duk da yake ba a jami'in wannan kalma, ajwada bil khairi, mu kasance masu yin kyauta da alkhairi kamar yadda mai gidanmu babban jagora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu ɗabbaka wannan, ya ba mu ikon aiki da abin da zai amfane mu.
Amin. To malam, kafin mu ci gaba bari mu ƙara tunatar da masu kallon mu saboda za su iya kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da shirin Afirka a Yau ne kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku daga nan Africa TV 3, wanda muke gabatar muku da wannan shiri kuma na shirin Afirka a Yau. Kada ku manta za ku iya samun mu a shafukanmu na Facebook da kuka saba aiko da saƙonninku da kuma Instagram da Twitter. Har ila yau kuma za mu buɗe muku lambar wayar da za ku kira mu a cikin wannan shiri domin kuma ku tofa albarkacin bakinku. Wannan shiri naku ne kuma domin ku don ku muke gabatar da shi. Muna sauraron kasancewarku a cikin wannan shiri da za mu ci gaba da gabatar muku. Kuma mun baƙunci Malam Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke magana akan Ramadan a yau a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, wanda ni Hussein Bashir Ahmad nake jagoranta. Malam Abubakar, za mu so mu ji fada'il na shi wannan wata na Ramadan, wato falalolin da suke cikin shi da abubuwan kuma da ya ƙunsa.
Ta falalolin watan Ramadan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata da kanshi yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am. Na'am.
Ya ku masu imani, Ubangiji ta'ala ya wajabta muku azumi kamar yadda wajabta ma wanda suka gabace ku, la'allakum, saboda lalle lalle ku idan kun yi azumin, tattaquna ne ko tuflihuna nake cewa ko,
Tattaqun.
za ku kare kanku daga azabar wuta. Daga cikin falalolin Ramadan, kariya ne daga azabar wuta. Ya tabbata a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma yake cewa as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne. Bi ma'ana mun riga mun san garkuwa wata fata ce ake samu ta giwa ko wata dabba mai ƙarfi a je da ita wajen yaƙi, wanda duk yadda aka saro wani abu zai yi ma kariya. To haka azumi yake.
To ga wani mun ga kira mun samu.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ina ga mun rasa wannan kira. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun rasa wannan kira. Malam, za ka iya ci gaba.
Na'am. Wato idan ya san wannan, ina magana akan garkuwa.
Na'am.
Kila wasu ba su san garkuwa ba, amma kila aka ɗan yi bayani kila mutum zai gane.
Za su gane.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Garkuwa wata fata ce ta giwa ake samu ko wata dabba mai ƙarfi, a gyara ta, a shanya ta ta bushe sosai ta yadda mashi da takobi da kibiya da za a harbo ba za su kai gare ka ba.
Na'am.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake ya san muna mu'amala da garkuwa, amma ba mu san ƙarfin garkuwar da azumi ke mana ga wuta da wani iri ba.
Na'am.
Sai ya buga mana misali da abin da mu muke iya ganin yana iya kare wani harbi ya kawo gare ka. Sai ya ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne daga wutar jahannama.
Na'am.
Kowa ya san wutar jahannama za ta murƙushe garkuwa, ta murƙushe wanda ke riƙe da garkuwa. To shi azumi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kamanta mana shi da garkuwa.
To ga wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira har ila yau. Masu kallon mu, kada ku manta dai za ku iya ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Amma yanzu za mu je hutun rabin lokaci domin shaƙatawa ko kuma ɗan hutawa kamar yadda kuka sani. Amma wannan hutun ba ruwa za mu sha ba. Sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau, sai mun dawo.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mai himma mu kwashi rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Eh, ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba. Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki na saba da ƙaidi ba.
Ya mai ba da kyauta ba da tsimin wani ko dabara ba, na yi roƙonka ba mu daɗin falalar da ba za ta yanke ba. Ga faru zunubi, muna neman afuwarka ya Rabba, albarkar watan Ramadana ka yarda ba zan ji kunya ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Kai tsira gami da aminci gun Mahamudu zaɓinka, wanda ka bai wa ƙur'ani a cikin Ramadana sirrinka, alayensa har da sahabu da matayensa tsarkaka, dan su ne abun koyinmu gama ba su san kasala ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Al'umma mazanku da mataye, manyanku har yara, ga saƙo mafi falala a ƙasida za na jejjera. Kan sirrin watan Ramadana abin nema ga mai lura, dukkanin watanni mai falalar sa ba za a samu ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Al'ummar Rasulullahi, mu gode gwani abun bauta, tun da a duk halittu mu Allah ya nufa ya fifita. Albarkar ma'aiki an ka nufa Ramadan ya zam kyauta, don mu farauci alhairan da na baya ba za su samu ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Tun kafin mu Allah ya ƙago da yawa a al'ummu, wanda fagen tsawon rai ko ƙarfi tuni sun kanin kamu. Don haka gun yawan bautar Allah tilas zarta mu, dan da yawa cikinmu ba za su wuce 70 da ‘yan kai ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Amma dan yawan rahamar Allah mara adadi kanmu, sai ya yi tanadin Ramadana mafi girma ya keɓe mu, har a cikin sama da dare na biyan dukkanin muradinmu. Alhairansa ya fi na alfi shahar ya ɗan uwa duba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Yake da fatar kuna tare da mu kuma kuna bibiyar mu a cikin wannan sabon shiri na Afirka a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku. Mun gode Malam Abubakar Kantama da wannan gudunmuwa da ka bamu. Kai ma muna maka fatan alkhairi da fatar Allah ya ƙara lafiya. Muna jajanta maka a bisa haɗarin mota da ya shafe ka ko kuma ya rutsa da kai a makon da ya gabata. Allah ya ƙara lafiya ya kare gaba. Malam Abubakar, muna maka barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Masha Allah, barka kariya.
To ɗazu kafin mu tafi hutu ka fara magana akan fada'il, inda kake ka buga misali da garkuwa da yanda azumi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buga mana misali da garkuwa da wani abu makamancin haka. To za mu so a ci gaba da bayani akan inda aka tsaya.
Insha Allah, da yake ba mu gama ba, falalolin azumi suna da yawa, kuma mai yiwuwa lokaci ba zai ba mu ba. Da ko ayoyin muka bi duk suna magana ne wal tukmilu iddata wal tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
To ga kuma wani akan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Ana magana da Rabiu daga Nigeria.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Rabiu ne daga Ibadan, Nigeria.
Masha Allah, Malam Rabi'u.
Na'am.
Alo?
Na'am, na'am.
Na'am, muna jin ka kaɗan, ɗaga sautin ka kaɗan.
Okay. Da farko ina miƙa godiya kan Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ba ni ikon sauraron wannan shiri naku da kuke yi game da azumin watan Ramadan.
Yau wato ka Masha Allah. Daga ina kake kiran mu da farko?
Kuma Allah ya ƙara mana barka da lafiya, ya ƙara kuma kyakkyawar fahimta.
Amin. Da farko daga ina kake kiran mu?
Sannan kuma ina da tambaya game da azumi, musamman abin da ya shafi
Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka.
azumin Shawwal da ake yi na sita Shawwal.
Sauti yana damuna.
Domin wani lokaci ina jin bayani game da malamai, idan mutum ya samu matsala ya zama ya sha azumi, to bayan azumi zai ranka, to kuma sai ya da watan Shawwal.
Na'am.
To shin malam, ana iya fara Shawwal ne kafin a ranka wa'annan azumi, ko kuma sai an ranka azumin da ya zama mutum ya sha a Ramadan sannan kuma ya karasa zuwa azumin Ramadan sannan ya yi sita Shawwal ɗinsa?
Na'am.
Assalamu alaikum, wannan shine tambaya da nake da ita. Allah kuma ya ba da ikon ita kuma ya ƙara fahimta.
Daga ina kake kiran mu? To Malam Abubakar, kaji tambayar wannan ba Allah.
Idan na fahimce shi, yana tambaya kamar yanzu a ce ana bi na azumi guda uku na Ramadana ya wuce, gashi ina son in ribaci sitta min Shawwalin, ko ba haka ba, wanda hadithi ya zo da su, wanda su ma falalolin ne, duk dai azumin ne, alhamdulillah.
Na'am. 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 Na'am.
To yanzu kila mai yiwuwa ban samu damar ranka wa'annan azumomin ba, sannan idan na ce zan ranka su zan yi hasarar sita Shawwalin ɗin nan.
Na'am. Shawwal. Eh.
Shin yaya zan yi? Shi dai azumin Ramadana duk wanda ake biyan shi dole ne ya ranka shi, in har musulmi ne baligi mai hankali lokacin da abin ya same shi, wannan sai ya biya.
Na'am.
To amma yanzu gashi akwai sittatan min Shawwal, kwanaki guda 6 na watan Shawwal.
Na'am.
Idan ya zan rankon azumi zai hana in yi hasarar su, tunda ana sa rai in Allah ya yarda in samu damar yin su kuma in je in ranka azumi, babu laihi. Amma irin kwana 3 kwana 4 bayan sallah, wato bayan an yi azumi cikin watan Shawwal, ina yi in ranka kwana 3 ɗina na azumin Ramadan, sai in yi sittatan min Shawwalin.
Na'am. Shikenan.
Kwanakin suna nan ba su isa karewa ba. To idan kuma ban samu yin rankon ba fa, ban samu yin rankon ba, har ya zan abu ya matse, kuma sittatan min Shawwalin in nace zan biya na Ramadan din za su wuce.
Hausawa sun ce sauƙaƙe.
Muddin akwai burin biyan Ramadan tare da ni, idan na biya sittatan min Shawwalin yayi, idan na yi sittatan min Shawwalin yayi, take da na kare sai in dora wancan ranko, in na yi haka yayi, ba haramci.
Na'am. To ga wani akan layi.
Sai dai kullum a ribatu da yin farilla shine ya ƙarfi. Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana? A rage akwatin talabijin kaɗan, ka yi nisa da akwatin talabijin ɗinka.
Eh? Ina nisa da akwatin talabijin ɗin ba ni kusa da shi.
Na'am, to muna jin ka, da wa muke magana?
Na ce sunana Alhaji Muhammadu Mamman Wulli daga Yawuri, Kebbi State.
Masha Allah, muna maka barka da shigowa shirin Afirka a Yau.
Barka da.
Kana tare da malam, me zaka ce?
Eh to, dama ina son in tambayi malam ne kan dan wani muhawara kaɗan game da ganin wata.
Na'am. Na'am to. Na'am.
Game da ganin wata.
Muna sauraron ka, amma muna magana ne kawai akan Ramadan.
Aga kamar yanzu an samu muhawara kashi uku a nan Najeriya.
Na'am.
Wasu sun ce an ga wata shekaran jiyan can kamar kwana 4, 5 da suka wuce.
Mm. Mm.
Wasu sun ce an ga wata kamar kwana 3.
Mm.
Mu kuma mun je magana ne wanda aka ce game da batun shi shugaban musulmi, kamar martaba sarkin musulmi.
Na'am.
To yanzu ina isalin in kamar an zo ƙarshen wata na azumi. An zo ƙarshen wata na azumi ya kasance cewa kuma gashi an riga an ga an abun nan an An ga wata kuma ya kasance can 29 kila ko 30 wata ya ƙare.
Na'am. Mm. Mm.
To kaga kenan ya za mu yi gisalin batun ranko azumi din?
Na'am.
Ko kuma mu muna iya tafiya da azumin shi kenan kamar yadda ya kamata?
Na'am. To, akramakallahu, ka ji tambayar shi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Alhaji Muhammad, babu shakka azumi ba a ɗauka shi sai an ga wata. Sannan musulmi duk inda yake, musulunci bai bashi kara zube warwatse ba, wato sai da ya sama mishi wata matattara da za ta tattaro hankalin shi, ta tattaro lalurorin shi da matsalolin shi na yau da kullum.
Na'am.
Wanda in babu wannan matattara to tsarin ɗan adam zai rushe ne. Wato shugabanci.
Na'am.
Ana buƙatar shugabanci ya kasance na ƙwarai, wato mai shugabancin ya zama musulmi.
Na'am.
Ƙa'ida ne, yanzu zan ga wasu abubuwa da suna da kyau a ce an gusar da su ga shari'a. Amma da zan tashi in ce zan gusar da su ne kaɗai, to sai wayannan da ni je in gusar musu suna iya sanadi ga rayuwa ta in Allah ya kaddarci lokaci na ne. Don haka me ya kamata? In je wajen shugaban nan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wannan amana ta gyaran wannan matsala. To haka sha'anin azumi yake. Ƙa'ida ne ba zan je jihadi ba sai dai tare da shugabana. Haka ƙa'ida ne kada in yi ƙoƙarin hitar kai in ɗauki azumi ne kaɗai, saboda na ji labarin an gan shi wani wuri ba ma nan inda nake ba. Kamar misali, an ce an ga azumi ƙasar Nijar. Su ƙasar Nijar sun ga watan azumi, azumi ya kama su ta hanyar umarni da shugabanninsu suka ba su.
Na'am.
Mu kuma yankinmu ba mu ga azumi ba, wato ba mu ga wata ba, kuma akwai saɓani na jawi tsakaninmu da wasu wurare.
Na'am.
To abin da ya kamata sai mu yi aiki da abin da shugabanmu ya ba mu. Shugaban nan tun da ya anso riwayoyi ne daban-daban, ya faɗa mana ga lokacin da aka ga wata, mu babu ma ranko a kanmu. Dan me za mu yi ranko? Me ya kama mu halan?
Na'am.
Halan mu ne muka ga Wata ba mu ɗauka ba.
wata.
A'a, can ƙasar da suka ga wata ba su ɗauka ba, su can waɗanda suka ɗauka shugaba faɗa musu wata ya tabbata. Ga duk irin binciken da yake na tattara labarai kada su zama ƙarya, su sun samu, sai zan ban ɗauka ba, to zan ranka kenan. Amma mu inda muke mun ji labarin an ga wata wani wuri, sai dai mu nan ba a gani ba kwata-kwata an lura da shi. Tunda akwai maganganu na ikhtilaful matali'i, to sai mu aiki da tamu matsayin kaya, kamar wanda in sun yi azahar ba dole ne mai azahar ba.
Na'am.
Don haka zance rajihi, al-Imamu Malik ya tahi idan mutum ya ga watan azumi shi kaɗai ya ba da labari ba a gaskata ba, to zai yi azumin Amma in watan Shawwal ne ya ga watan Shawwal shi kaɗai, to wannan kada ya azumi ya bari, kada ya sallah ya bari a yi tare.
shi da kanshi. Na'am.
To zance rajihi da maluma suka tabbatar shine ko watan azumi na gani, shi ma in na basuwa ba a karɓa ba, to kada in azumin. In bari sai gobe lokacin da za a yi gaba ɗaya sai in yi. Saboda haka hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa saumukum yawma tasumuna, azumin ku da za ku yi na farilla na Ramadan za ku yi ne radda za ku yi azumi gaba ɗaya. Wa fitrukum yawma tuftiruna, cin ku kuma radda za ku ci baki ɗaya. Ashe kenan Alhaji Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi, ba ka da ranko a kanka tun daga radda wata ya tabbata inda kuke. Su kuma Nijar radda ya tabbata akan su nan ne yake akai.
Na'am.
Ku kuma kuna nan da naku azumi, in an yi watan sallah ma ya zo, ka ga watan ka zo ba a karɓa shaida ba, to shikenan. To yanzu matsalar mu da muke samu shine kila wani sarki ya samu labarin shi an ga watan, sai ba a karɓi shahada shi ba, bi ma'ana ba a karɓi lurar ba. Maimakon ya yi haƙuri ya koyi mutaba'a ta ladabi irin wanda ya kamata, shi ma in ya samu kuskure mabiya ne su yi mai, sai ya fanɗare. To idan ya fanɗare, wannan yana haifar da cewa shi ma wata rana ya halatta in wani abu ya samu ƙarƙashin wato fada shi, shi ma su fanɗare kenan. Akwai masu ba da labarai suna cewa wai irin shugabannin da ake wa wannan biyayya babu su yanzu.
Na'am.
Yanzu kai kana misali.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Ummu Jafar ce daga Najeriya.
Masha Allah, Ummu Jafar, kina tare da shirin Afirka a Yau kuma kin ji jawaban da malam yake yi. Me za ki ce?
Eh. Tambaya ta ni ce na sha ina da ciki.
Na'am, to malam yana jin ki.
Ina sai na sha ban samu damar yin azumin watan Ramadan ba, sai kuma wani Amin wa alaikum salam. Ni ce na sha da Ummu Jafar ce daga Najeriya.
Na'am, muna jin ki, mun jin ki. Yi nisa da akwatin talabijin ɗinki. To mun rasa wannan kira na Ummu Jafar. Malam, kana ci gaba da jawabi akan amsa tambayar Muhammad daga Yawuri.
To ala kulli halin, Alhaji Muhammad, sai mu lura kada mu saurari cewa wannan, saboda ni yanzu gidana idan nake cewa wai ba irin lokaci ba irin shugabannin nan ne waɗanda ya lizimci a wada'a ba, to ni ko ina cikin irin masu gidaje Irin waɗanda ne ma ban cancanci a yi maɗa'a ba, koko ne ba ni ciki? Wannan kaga magana ce wadda ke zaman kanta. Idan ka ce wannan shugaba baya cikin shugabannin da ya dace a wa da'a, to yanzu kai matsayinka na mai gida, ko kana cikin irin masu gidajen can da suka wuce wayanda dole ya musu da'a, ko baka ciki? Idan kana ciki, me ya fitar da wayannan? Kawai ka'ida, wai me yasa sarki bai ba da sanarwa an ga wata ba? Saboda labarin ne bai gamsu da shi ba. Kila akwai wasu matsaloli kuma da suka shigo wanda kai baka san da su ba. Kai ka zo da wani labari naka, wasu kuma sun zo mai da wani labari. Shi matattara ce ta labari ko na abin da ke faruwa kewaye na amanan mutane. Kai ka kawo naka labari, kada fa ka ɗauka ko a majalisa kake dole duk shawarar da ka kawo sai an ɗauka. Don haka malama sun riga sun ƙara bayani tun ba yau ba. Idan na kawo shaida gaban fada, sai ya zan aka saurara, amma ba sai bai aiki da ita ba. Shikenan, ga masabin al-Imam Malik ya yarda in ɗau azumi, sai dai in yi abina ɓoye, saboda me? Kada a gani abin ya kawo rikici. Al-Imam Malik ya yarda da wannan, amma watan sallah sai ya ce in yi azumi na ni kaɗai, a kada in yi azumin in bari a yi gaba ɗaya. Don haka maluma suka ce to tunda har ana jin tsoro ga sallah ka sha ruwa a samu wata matsala, ko nan ma ya kamata al-Imam Malik ya bada wannan shawara. Sai dai bai bada wannan shawara ba saboda wata hikima shi ma da yake gani wurin shi. Allah ya saka da alkhairi. Sai dai kullum sai mu yi haƙuri, lallai lallai ranko bai kama mu ba don an ga wata wata ƙasa, mu ba a gani ƙasar mu ba. Ga ranar da aka gani, sai mu yi aiki da namu rana insha Allah. Kuma ka'ida ne, idan na ba da labarin na ga wata ba a karɓa ba, to in yi haƙuri.
Na'am. To kenan malam, idan muka ɗan dawo baya kaɗan, shine hikimar sumu li ru'yatihi waftiru li
Wannan shi ake buƙata. Wa aftiru li ru'yatihi, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Idan mai karatun hadisi ya kawo ga wannan hadisi, zai ce gashi an ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum.
Wa
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Maman Zainab ne daga Najeriya.
Maman Zainab, barka da shigowa shirin Afirka a Yau.
To, yau na yi murna da farin cikin samun an ɗauka waya na.
Masha Allahu.
Ko da yaushe ina kira ba a ɗauka.
Ba haka ba ne, muna farin ciki da kasancewa da dukkan masu kasancewa tare da mu. Kina tare da malam, me zaki ce?
Ina son in yi tambaya ne kan mata masu shan magani wai don kar su yi al'ada lokacin azumi.
Na'am.
Yana da kyau haka nan?
Na'am. To mun gode Maman Zainab daga tarayyar Najeriya. Malam, ka ji abin da Maman Zainab ta ce.
Ina ji insha Allah.
Na'am.
Abin da kenan Malama Zainab ko?
Maman Zainab.
Maman Zainab, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan tambayar da kika yi. Kuma ba shakka mata na shan magani. Kafin haka matsibbata na ba su wasu abuyatu na cikin ishiriniya suna sha don jinin ya ɗauke, wato saboda mi kada azumi ya zo su kasa su zan jinin haida ya hana su ɗauka azumi. Idan ya wuce kowa na cin abinci, su dawo suna wahalar ranko. Akwai masu yin haka. Shin ko akwai matsala ga shan magani don jini ya ɗauke?
Na'am.
Na taɓa karantawa cikin wani littafi da ake ce Fatawa Arkanin Islam na Sheikh Malami Al'alama Uthaymin rahimahullahu. Ina ganin ya kamata ku duba wato kitabu siyami na wannan littafi. Yake cewa idan mace ta sha magani saboda jininta ya ɗauke, sai jinin ya ɗauke, shikenan ibada ta kama ta. Idan kuma ta sha magani jinin ya zo, to ba a ibada dai da jinin haida. Sai dai yayi wata tsoratarwa, ya ce mai hattara, wato canja irin wannan tsari yana iya kawo ma rayuwar mace matsala.
Na'am.
Misali, Ubangiji ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, su ne maka tambaya game da jinin haida, qul huwa adhan, kace musu jinin haida ɗin nan cuta ne ko kazanta. Malam Abubakar Gumi, Allah ya rahamshe shi, yace yu'dhi man qarabahu bil jima'i, wannan jinin ko bagiran da jinin ke fitowa yana cutar da mai kusanta shi ta hanyar saduwa da iyali.
Na'am.
Don haka ku bar ta saduwa da mata a cikin zamanin haida.
To ga wani akan layi. Assalamu alaikum. Mun rasa wannan kira.
Ku bar saduwa da iyali a cikin zamanin haida.
Na'am.
Tun da jinin cuta ne, to sai na sha magani, sai na tsaida shi cikin jikina. Mai na tsayar?
Ka tsayar da cuta.
Don haka yar uwa, idan ke sha magani cikin watan Sha'aban dan jininki ya ɗauke kada ya zo miki ga Ramadan, ko kuma ke sha shi farkon Ramadan jininki ya ɗauke, sai zan jini bai zo ba, azumi ya kama ki.
Na'am.
Kuma baki da laihi, sai dai ana ji miki tsoro saboda canjin abubuwa. Fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Sai ki yi ƙoƙari ki kasance akan ɗabi'a, kada ki je cikin wata sana'a ta sana'o miki wani abu wanda yake mai nauyi.
Na'am.
Kafin ki haka, yana da kyau ki je ki samu likitoci, saboda fasalu ahla dhikri In kuntum la ta'lamuna.
Na'am.
Su binciki wannan zai jawo miki matsala ko ba zai jawo ba. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
To ga wani kira da muke da shi yanzu.
Na'am.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alo, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ai nisa da akwatin talabijin, sauti yana da mana. To mun rasa wannan kira daga tarayyar Najeriya. Masu kallon mu, kada ku manta dai kuna tare da shirin Afirka a Yau, wanda yake zo muku kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku daga nan tashar kuta Afirka TV 3.
A gurguje tambaya
Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri, kuma mun bakunci Sheikh Muhammad ko kuma Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, wanda muke tattaunawa da shi. Maudu'in mu shine Ramadan a yau. Malam, muna maka.
Sai tambayar yar uwa da ta yi bayan ta yi tambaya amma waya ta tsinke, kuma mun ji abin da ta ce. Take cewa tana da juna biyu. Kenan kila a ce tana jin wuyayyen azumi.
Azumi haka eh.
To dama ka'idan mai juna biyu da mai shayarwa da makamantansu, to abinda a ka'ida shine su ci abinci in ba su yi azumi in dai akwai wahala, saboda kullum addini sauƙi yake so. Yuridullahu bikum al-yusra a cikin siyakin ayoyin azumin ne.
Na'am.
Wala yuridu bikum al-usra, Ubangiji ta'ala baya nufin tsanani ne gare ku. Kuma abin da zai ka gane ba a nufin tsanani, an azumi ya wuce za a biya. To in ko har ana nufin sauƙi, don me za a cewa in azumi ya wuce a biya? A'a, ai da aka ce ka biya ba wai don a wahalce ka ba ne, akwai wata gara basa da wasu sun samu sun cika, kai baka cika ba. Don haka Allah ya ce wali tukmilul idda, kuma don ku samu completing din wannan idda ne na shi Ramadana.
Na'am.
Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum. Kaga da za a ce a ɗauke ma wannan kwanakin na ranko, shi ma an kware ka kenan, saboda baka kammala kwanakin adadin watan ba, wasu sun kammala. To yana da kyau a ce ka yi ƙoƙari ka kammala, duk da yake ba mu kai ƙarshen wannan ba, sai mu saurari.
Na'am. To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo. Wa alaikum assalam.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da muke magana? A rage akwatin talabijin.
Kana magana da Malam Bello daga Yawuri.
To mun rasa wannan kira ko. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana magana da Malam Bello daga Yawuri.
Masha Allah, Malam Bello, barka da shigowa shirin Afirka a Yau. Me zaka ce?
Barka ka dai.
Na'am.
Ina gaisuwa ga malam.
Yana amsa.
Insha Allah.
To masha Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Bello, me zaka ce?
Hello. Salamu alaikum.
Muna jin ka, muna jin ka. Ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka, sautinka yana dawowa gare mu.
Salamu alaikum. Na'am, to masha Allah. Na rage.
Na'am, to me zaka ce?
To ina gaisuwa ga malam.
Yana amsa.
To masha Allah. Ina tambaya akan, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bello.
To masha Allah. Na'am.
Ka ci gaba da magana, muna jin ka.
Nace ina tambaya akan, hello.
To ina ganin Malam Bello ko kuma matsalar daga gare ka ne. Mun gode sosai da wannan gudunmuwa da ka bamu. Malam
Abinda kenan, ita mace mai ciki idan ta ci abinci sai ta ciyar, idan azumi ya wuce sai ta ranka.
Na'am.
Haka wani zance ya zo. Akwai wanda ke cewa ba ta za ta ci ba sai ta ciyar, bayan azumi ya wuce sai ta biya. Akwai mai cewa kuma ta ci abincinta kawai ta ciyar da miskini, shi kenan ya isa.
Na'am.
Kuma wannan shine rajihi wanda ya fi sauƙi ga shari'a, don ita kullum shari'a idan wani abu ya zo ga mai tsanani ga mai nauyi, to kullum shari'a na lallaba ma mabiyanta ne wajen su riƙi mai sauƙi, saboda wa ma ja'ala alaikum fid dini Min harajin, wato abin da yake na kunci.
min haraj.
Don haka yake yar uwa mai juna biyu, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci baki iya azumi saboda tausaya ma kanki da jaririn da ke cikin cikinki ko kuma jaririn da kike ba nono, sai ki ci abincin ki, ki ciyar da miskini. In ke yi haka yayi, tunda mai gida bai hana ba, sallallahu alaihi wasallam, ina ganin ba wani abu. To yaya ra'ayin wasu kuma da suka ce kaza kaza, su ma akwai magana su. Idan ki riko da shi, ni ba zan ce wani abu ba, amma dai kullum ina ba da shawara ne mu yi riko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idan Ubangiji ya muku sadaka sai ku karɓi wannan sadaka tashi.
To ga wani akan layi. Alo, assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Malam, to kai maganar kamar ciyarwa ga miskini. Wani lokaci ana cin karo tsakanin yadda ya kamata mutum mai wanda hukunci ya hau kan shi wurin ciyarwa.
Ya ya kamata ya ciyar, kuma wani abu ne zai ciyar da mabukaci?
Lura da shari'a, ita kullum shari'a fa sauƙi take yi. Ta riga ta san akwai wani ɓangare da ke da gero, akwai wani ɓangare da ke da doya, akwai wani ɓangare da ke da alkama, masu shinkafa, akwai wayanda ma nama gare su. To kowa dai yayi ƙoƙari ya ci yadda miskini, abin da miskini zai ci ya ishe shi. Abin da miskini zai ci ya ishe shi kuma shine girman mudu. In dai ci ne na ɗabi'a, ba ci na wahala ba, ci da zai ƙara ma jiki lafiya ya nishaɗantar da shi, shine mi ciyar da miskini. Abin da zai ciyar da miskini shine abin ciyarwa. Don haka mudu yayi, mudu ya isa. Sai ya zamban da mudu, amma akwai kaza gidana wanda in mutum ya ci ta ta ishe shi, kila za ta zan daidai da mudu. In ba shi mudu ba laifi. Mudu na kaza yayi. Ƙwarai ƙwarai kuwa, Allah ya taimaka mana. Haka mudu na gero, na shinkafa, na alkama da sauransu.
Na'am, kafin mu naɗe tabarmar shirin, akaramakallahu, za mu so a ƙara kwaɗaitar da sauran jama'a al'ummar musulmi ainihin shi falalar wannan wata na Ramadan. Duk da dama ɗazu muna magana ne akan fada'il na wannan wata na Ramadan. To yanzu za mu so a ƙara kwaɗaitar da jama'a a kan wannan wata na Ramadan, amma bari mu ɗaga wayar da ke tare da mu. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da wa muke magana?
Muna magana da Muhammad Abdu daga Najeriya, Bauchi State.
Masha Allah, Malam Bauchi, Malam Muhammad Ilyas, barka da shigowa shirin Afirka a Yau.
Yawa, barkanmu da yawan haka.
To ga malam, a gurguje me zaka ce?
To, akaraman kallah, ina maka fatan
Kai ma haka.
To mun rasa wannan kira daga Bauchin tarayyar Najeriya. Muna godiya da musharaka ku a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Karamakallahu.
Na'am.
Za mu so a ƙara kwaɗaitar da jama'a kan kwaɗaitarwa ko kuma ƙara matsa ƙaimi akan ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na Ramadan.
Shi dai watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya don alkhairori su yawaitu ga al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance iza dakhala al-ashru, idan 10 na Ramadana suka shigo, can farkon al'amari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yin wata ibada da ake ce ma itikafi. Ita ma tana cikin ayyuka na alkhairi. To akwai hadisi na musamman kafin mu je magana itikafi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man qama ramadana, don mutumin da ya tsayan ma ramadana, wato ya tsayu ga watan ramadana imanan, don fa imani da Allah, wa ihtisaban, dan lissafi na ladar da ake samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala, gufira lahu ma taqaddama min zambihi, an gafarta mishi abin da ya gabatu na zunubinsa. Don haka ni dan kasuwa ne, ina da buhun gero guda 1000. Yana da kyau in samu kamar guda 100 in raba matalakawa, in samu addu'a su cikin wannan wata na Ramadan. Ina da yan uwa da dama da suka kasa ga sutura, musamman irin wadda za ta zo wato cikin Sallah.
sallah.
Yana da kyau in yi ƙoƙari in samar da irin wa'annan suturori. Akwai wa'anda naman jajibir, ban sani ba ko kun san jajibir ko?
A mun
san jajibir. Naman jajibir, nama da ake yankewa kamar goben sallah, sai a yanka yau saboda a samu abin da za a ɗanyi motsa jini da shi, tun da jinin ya ɗan ja, ko ba haka ba? To shikenan, wasu ba su da kuɗin sayan kashin nama, sai in yi ƙoƙari in samu kamar mutum 200, sai in yi, ko ma in je in sai shanu in kai wannan unguwa a yanka, wannan unguwa a yanka.
To ga wani ga wani akan layi, muna sa ran kila shi ne kira na ƙarshe.
Ayyukoki na alkhairi suna da
Alo, assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Kana magana da Bunyaminu daga Yawuri.
Alo, assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Kana magana da Bunyaminu daga jihar Kebbi, Najeriya.
Masha Allah, Malam Binyamin, barka da zuwa. Malam yana jin ka kuma.
Ina yi ma malam fata alheri.
Masha Allah.
Na'am. To me zaka ce, Malam Binyamin, a cikin wannan shiri? Amin. Me zaka ce, Malam Binyamin, a cikin wannan shiri na Afirka a Yau?
Na bugu ne yi ma malam fata alheri, Allah ya kara basira. Kuma muna
Amin ya Allah. To muna godiya sosai Kabawa da wannan musharaka taku a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi ya ba zumunci.
To amin amin, na gode ƙwarai.
Amin.
Masha Allah.
To malam, kana magana akan fada'il.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana wato wannan ibada wani lokaci cikin Ramadan ya fara tun cikin 10, wato na tsakiya yake farawa, ya hita ranar 21. To sai kuma yake ba mu shawara na game da Wato daren Lailatul Qadri da Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a cikin Alƙur'ani, yake cewa inna anzalnahu, lalle mun saukar da shi Alƙur'ani ɗin nan, fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri. Lailatul Qadri, wannan daren na Lailatul Qadri, khairun, alkhairin shi yahi yawa min alfi shahrin, bisa ga alkhairin wata 1000. Kenan kowane wata yana da kowace rana, Litinin da Laraba da Alhamis da Juma'a da wani iri. To a tara alhamisoshi da litanoni da talatoci da larbobi da alhamisoshi da juma'o'i, a tara su gaba ɗaya ta kowace rana ce, har a tara na wata.
da sabatoci,
To har a tara wata 1000, daren Lailatul Qadr alkhairin da ke ciki to yafi alkhairin da za a samu cikin wayannan watanni 1000. Wayannan watanni 1000 kuwa akwai abubuwa na ibada da dama da ake yi a cikinsu. Kenan bai yiwa yanzu watan Ramadana ya wuce in yi wasa har a ce ban ribatu da wannan abin da ake ribatuwa da shi, in samu falala mai yawa wadda za ta kila kwashe adadin shekaru na, kila ban iya samun irin ta. Wannan shine.
Malam, ana nuna muna lokaci yayi. Muna godiya da wannan gudunmawa da aka bamu a cikin wannan shiri na Afirka a Yau. Masu kallon mu da sauraron mu, da haka kuma za mu naɗe muku tabarma wannan shiri na Afirka a Yau. Godiya ta musamman ga dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin wannan shiri ya zo muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku kamar yadda kuka gan shi. A madadin bakon namu na wannan makon, Sheikh Abubakar Muhammad Saminaka Yawuri, sai ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussaini Bashir Ahmad, nake cewa mu sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dumtum fi amanillah. Wassalamu alaikum.
Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Dan shi ne watan da ilahu cikinsa ya sauke nai saƙo, ƙur'an jijjigen rahama ga mutum, dabba da ɗan tsako. Babbar mu'ujizar manzo mai fenti wanda bai wanko, ko daga nan watan Ramadan matsayinsa ba za a ƙirge ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Lale marhaban da watan mafi falala da alkhairai, wanda cikinsa ba sharri ko ɗai, subhana ya korai. Shaidanu da ifritan aljannu har da tantirai, Allah kan datse su da ɗai a cikinsa ba za su wala ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Shi ne dai watan da ilahu yake kulle azabarsa, ƙofofin gidan aljanna a buɗe don mukaminsa, ganin nan kaladan bauta gun duk wanda bai wasa, tare da ‘yan tabayi masu rabo ba ‘yan ahole ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, Mi himma mu samu rabo a ciki nasa ba da ƙaidi ba.
Haka. Alhairan cikinsa sun fi gaban bayi su lissafa, ya zama nage daɗi goma gare mu kamar hawan Arfa. Mai tsoron bugun rana da ruwa maza zo shigo rumfa, mai son kama zomo ai ba zai barci a daji ba.
Ga Ramadana ya zo mai tarin falala da alkhairai, mi himma mu samu rabo a ciki.
Tilas ne mu gode wanda ciki rahamar sake sauka, lungu har da saƙo, dama da hauni kamar ruwan marka. Ya dace watan Ramadana dukan mu mai da shi kaka, wanda ya san da rani, ai ba zai sakaci a girbi ba.
Ga